Mu a arewa muna buƙatar tsaro.
Sunana Babangida Emiyari Mun Gata, mazaunin jihar Kano State, Nigeria. Yanzu a halin da ake ciki gashi mun fito protest, muna nuna baƙin ciki na halin da muka tsinci kanmu a ciki, na wannan tsadar rayuwa da muke ciki. Gashi nan dai da iyayenmu da 'ya'yanmu da mu ba ma iya cin abincin mu ƙoshi, mai ba ma iya siya, ba ma iya biya ga yaran mu kuɗin makaranta, gaba ɗaya rayuwa ta riga ta yi tsada. Wannan shine abin da ya sa muka fito. Mu ba wani abu muke ba, mu ba abin da ya dame mu da magana wani wanda ya je yake sace-sace ko yake taɓa kayayyakin gwamnati ko yake taɓa dukiyar gwamnati, mu ba ɗaya daga cikin mu. Wannan shine abin da ya fito da mu. Saboda haka muna kira da gwamnati da ji koken mu a taimaka mahukunta su tsawatar da wannan halin da muka tsinci kanmu a ciki.
Kasan nan mun wayi gari cewa abinci yana nema ya ko ma ya gagari talaka. Sannan harkar tsaro babu ita musamman a arewacin Najeriya. Sannan harkar lafiya ta gagari talaka. Ana mutuwa saboda yunwa. Sannan matasan mu ba aikin yi, karatu da ake yi ya zo ya gagare su. Wannan ya sa muka fito domin mu nuna wa gwamnati fushinmu domin ta gyara. Kuma muna ƙara kira ga gwamnati da ta buɗe boda saboda halin kunci na abinci da ake ciki saboda tsaro. Sannan kuma a dawo mana da tallafin mai saboda mai yayi tsada ya kai halin da kowane wanda zai sai mai yana ƙoƙari ya ga cewa ya sai abin da zai dan ishe shi ne ba tare da ya samu wadataccen kuɗin da zai ishe shi ba. Da haka muna kira ga gwamnati da Allah ta kula ta duba waɗannan koken namu,
Ya zo wuya, talaka ya zo wuya.
Duba wannan koken namu kuma ta fitar da abin da ya
Ko zanga-zanga daga nan har ranar tashin sara ko za mu rasa rayuwarmu.
Sunana Anas United daga unguwa uku. Ni ɗan taron local government ne. Abin da ya sa muka fito wannan rana a matsayin mu na 'yan ƙasa, abu yanayin da muke ciki a ƙasar nan ba daɗi, ba tsaro, ba lafiya, ba ilimi, ba a buɗe mana boda, a buɗe mana duk masu ƙaramin ƙarfi, mutane suna mutuwa da mutane suna mutuwa da yunwa, ana cikin yanayi. Shi yasa muka fito domin neman yancin. Muna kira da hukumar ɗinkin duniya ta kalli wannan yanayin da muke ciki, a sa baki a ƙasar nan, a taimaki al'umma.
Kuma gaya musu mu ba abu
rashin tsaro, ana cikin tsaro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahmud Hamisu daga Dawakin Kudu. Ni dan wato ainihin da mu 'yan Kano State ne. So mu claiming din mu a nan wajen shine muna cikin yunwa, muna cikin yunwa, jama'a suna cin ganye, babu abinci. Mun fito zanga-zanga ba wai don tayin hankali ba, mun fito zanga-zanga ne don nemawa kanmu wato mafita, saboda 'ya'yanmu da iyayenmu suna cikin kunci, suna cikin kuncin rayuwa. Don haka mu abin da muke fata ga gwamnati shine ta dawo da subsidy, ta dawo mana da tallafin mu, saboda mu 'yan ƙasa ne, muna da wato ainihin muna da right, muna ba abinci, ba man fetur, ba komai, ba tsaro, ba wato ainihin ba karatu, ba karatu. Matasa mafi akasari matasa ke kashewa, ba kashe tsofaffi, matasa ke kashewa.
Sunana Comrade Abdulrahman Suleiman, shugaban ƙungiyar Hausa Youth Development Association, Hazda. Mun fito wannan zanga-zanga ta lumana ne domin mu nuna fushinmu da irin wannan bakin mulki da ake mana. Da farko man fetur ya mana tsada, muna kira da shugaban kasa da ya dawo mana da tallafin man fetur, a buɗe boda, a kawo mana tsaro a ƙasar mu. In ba zai iya ba ya sauka. Wannan shine babban koken mu. Mun fito zanga-zanga ta lumana, ba makamai a cikin mu, ba mu da komai, ba mu da burin tada hankali, amma muna kira da gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki. In ba za ta ba ta sauka ta ba wata.
Wallahi muna cikin wani critical condition a ƙasar nan tamu, wallahi ba tsaro.